Sirika za ta je ta durƙusa har ƙasa ta gaisar da sirikarta. In za ta yi magana, ba za ta yi magana da za ta ɗaga murya ba a gaban sirikarta. To dole ne ki wa mahaifiyar mijinki biyayya yadda Allah ya ɗora masa yi wa babarsa biyayya, to ke ma ki wa babarsa biyayya. Amma sai ka ga da yawan ku kuke zama ma ku ringa kawo sara, ni fa wance ta matsa min a gidan nan. Me kike so ya yi? Shine ya fushi da mahaifiyarsa, ke akan ki ya fifita ki akan mahaifiyarsa. Ina jin akwai wata kissa da ake yawan bamu ta wani daga cikin sahabbai, aka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin cewa yana nan a cikin wani yanayi na tsanani. Annabi ya taso tare da ragowar sahabbai don su duba shi, sai aka ga cewa yana kan yanayi na gargara ta mutuwa, amma ya kasa furta kalmar shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayar farko da ya sai yake cewa akwai wani abu da aka san yana aikatawa? Iya saninsu su dai iyalansa ba su sani ba. Annabi ya tambaya iyayensa suna raye? Aka ce mahaifiyarsa ce kaɗai a raye. Me ya faru? Annabi ya ce aje a kirawo ta. Da aka kirawo ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta, wannan ɗan naki a rayuwarki da shi akwai wani abu da ya taɓa shiga tsakaninki da shi? Sai ta ce akwai wani abu da ya taɓa faruwa tsakanina da shi. Aka ce abin da ya faru mu a ganinmu za mu ɗauka bai kai ya kawo ba. Zai je kasuwa sai ta ba wa ɗanta saƙon ya siyo mata gurasa. Gurasan nan kuma ita tana son mai zaƙi, ma'ana dai mu ce mai siga kenan. Ita kuma matar saƙon da ta ba shi ne gurasa, ita ma zai taho mata da ita amma mai gishiri. Bayan ya je ya dawo ya kawo, ya biyo ta wajen matar sai take cewa to ita wannan mai zaƙin ita take so. Shi kuma maimakon inuna mata bai yadda ba, mahaifiyar nan ita ce gaba da ke, domin me? Ai da bata haifa ba, da ba aure ki ba, da bata raina an samu tarbiyya ba, da an ce ma za a haɗa ki da shi a guje za ki ce Allah ya kiyaye. To ta ce wannan shine abin da ya taɓa haɗa ta da ɗanta. To kun ga mu za mu kalle shi wani abu ne bai kai ya kawo ba, amma ƙarshe ga shi ya zo ya shiga matsanancin hali. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya nemi mahaifiyarsa kan cewa to ta yafe wa wannan ɗan nata. Da ƙyar dai aka samu ta ce ta yafe masa. To kun ga anan rashin biyayya ga iyaye zai iya jefa mutum cikin halaka. To arzikin da zaki wa mijinki, ki yi biyayya ga mahaifiyarsa. Arzikin da zaki wa mijinki, ki yi biyayya ga mahaifiyarsa. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana a duniya mata wa khairu mata'id dunya almar'atu salihah. To daga cikin siffa ta mar'atu salihah ita ce duk abin da za ta faranta wa mijinta shi take yi. Na gama da magana uwan miji, baban miji shi ma in yana raye yadda aka yi uwa haka za a yi. A da mun sani yau aka zo aka ce an kawo amarya, a kayayyakin da aka kawo ta sai an ware langato da ta miya, fulo, kwanan shan ruwa, wannan sai a ce na uban miji ne, wannan sai a ce na uwar miji ne. Ma'ana yadda ɗansu zai ci abinci a sabon kwano an kawo masa amarya, to su ma haka za su canza su koma cin abinci a sabon kwano. Kuma sannan duk abin da kika dafa, to ki tabbatar yadda kika zuba wa mijinki, su ma iyayen miji abin da kika yi musu kenan. Na gaba, ‘yan uwan miji. Da yawan ku ana samun matsala gare ku, musamman ku mata. Idan ‘yan uwanku ne suka zo fuska faran-faran, a ba su dama su yadda suke so. Buɗe firji, ɗauko lemon da kake so ko ruwan da kake so. Ɗauki remote, kunna tashar da kake so ko tashar da kike so. Ban ɗaki, zaɓi wanda ake so, walau na jama'a walau na uwaɗɗaka ma, ai menene su danginki ne.
Dangin miji kuwa idan sun zo, tun daga sallama sai a ɗaure fuska. Idan ruwa suka ce suna buƙata, to sai a je a ɗauko wani tsohon jog jemamme, a shi za a ba su ruwan da za su sha. In ban ɗaki suka buƙaci shiga, to yadda baƙon da ya bugo sallama ba a san shi ba aka ce shiga can, to su ma can za a ce su shiga.
Alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka yan uwa, iyaye na mata da malamai na, ina yi mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duba da yanayi yadda lokaci ya ƙure, abubuwan da zan faɗa ƙwaya biyu ne kawai ba yawa. Abu na farko, zan ambata wani abu mai muhimmanci daga cikin abin da malaman waɗanda suka gabata. Malami na farko, malam mai unguwa, Malam Isa da Malam Sunusi Adam suka gabatar, wanda zan ɗan yi tsokaci ɗan ƙanƙani a kai. Amarya, abu na farko da ya kamata ki sa a ranki shine za ki shiga wani fagen daga, wato za ki shiga wata duniya ta musamman wanda daga ranar da aka rantsar da ke aka kai ki ɗakinki, to daga ranar kika fara fuskantar ƙalubale. Kuma abu na farko wanda ya kamata amarya ta sa a ranta shine za ta yi wa mijinta hidima, za ta ba wa mijinta kulawa. Shi ango daga ran da aka kawo mishi ke, to aiki ya rage naki. Kaso 75 na haƙoƙi naki ya fi yawa a kansa. Shi ki ƙyale shi, a da ya sha wahala, ba dare ba rana ba zafi ba sanyi, zai taka zai je. In banda lokacin da zamani ya fara lalacewa a ce mace ta je zance wajen namiji. Amma a ɗabi'a da al'ada ta Bahaushe, namiji shi ne ke zuwa zance. To shi ki ƙyale shi da wannan. Duk bayan 'yan mintuna zai kira ki, "Honey, kina ina, lafiya?" Zai ta yi. Amma daga ranar da aka kawo ki, to aiki ya dawo kanki. Duk wani abu wanda zai samu kulawa da tarairaya, wallahi in za ki zauna ki karatun ta nutsu, ki ƙirƙiro ya kamata. Saboda in ba haka ba, kina ji kina gani, wai saboda lalacewa a yanzu, saboda lalacewa, wai a ce budurwa tana waje ita ce za ta tashi saurayinta iya tare da matarsa, wai tashi sallah asuba. Budurwa ba ita ce take tashin mijin wata ya tashi ya sallah asuba, ke kina ina? Wai sai dai shi ya tashi ya tashe ki. In Allah ya azurta ku da yara, shi zai wa yara wanka ya ɗora musu indomi, dama ya kware. Wani irin lalacewa ne wannan? To abu na farko shine ki sa a ranki ke za ki masa hidima. In ba za ki iya ba, to dama fa shi malamin islamiyya ne, Allah ya yi masa farin jini, ko ba haka ba ne? Yau malamin islamiyya Allah ya masa farin jini. To don haka ke yaƙi yanzu kika taro. Dama kuma an yabi malaman islamiyya sun iya soyayya, Allah ya ƙara muku albarka a rayuwarku. To don haka yanzu kin ɓaro wa kanki aiki tun daga ran da kika ce malamin islamiyya kike so, to kin taro aiki. Duk wani abu na tarairaya da ƙauna da soyayya, kar ki sake a bakki a baya. To wannan ita ce gaba ta farko wacce zan yi magana a kai, ba ma buƙatar sai mun ƙara faɗaɗa ta. Gaba ta biyu ita ce maganar da Malam Sunusi Adam ya yi a yanzu, maganar girki. Kun ga wannan girkin wallahi yana da matuƙar muhimmanci a zamantakewa ta aure. Maganar girki ba, Yana da matuƙar muhimmanci. Lallai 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 ya kamata ki iya kowane irin girki, da na gargajiya da na zamani. Kada a baki a baya. Kada a ce mijinki yana da hankolo iya san nau'in wani girki a ce baki iya ba, sai ƙaryar banza ba ku iya abubuwa ba. Wallahi wata koko ba za ta iya dama maka ka sha malam, koko ba za ta iya dama maka ba. To lallai ya kamata duk wani abu da kika san cewa cima ce ta malam Bahaushe ki iya ta. Ba kuma ƙarya an iya ba, wai a dinga ta browsing, wai ta browsing za a iya girki. Ta kallon akushi da ba abin da za ki iya wallahi sai ɗin kariya. To dole sai kin tsaya kin nutsu. Malam yana magana cewa dalilan da yasa aka buɗe wajen da ake dafa indomi ba iyaka nan ba. A nan cikin kasuwar Yan Kaba akwai wata baiwa Allah, ina jin daga an yi sallar magariba kafin sallar isha ta gama cin kasuwarta. Ko san da take siyarwa? Tuwo take yi. Amma abin da zai baka mamaki, manyan magidanta sun zagaye ta. Magidanta ba fa samari ma tukunna, magidanta. Sai nake tambaya wai da Allah me sirrin da yake cikin abincin wannan baiwa Allah? Wallahi sai ɗaya ke ce mu matayenmu ne san jikinsu ya musu yawa, to a nan suke rage zafi. Da yawa da yawan mata ba a son yin tuwo. Wata sai ce wata a gidanta ba a tuwo ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu na farko da zan ce ni zan yi magana a kansa shine wato sihirul halal. Sihirul halal, sihiri na halal wanda ya kamata a ce mata sun iya. Wani sihiri ne da za su mallaki mazajensu da wa'annan sihirin ba tare da sun je gurin boka ko malami ko malamin tsubbu ba. A karan kansu za su samarwa da kansu wannan sihirin. To ya za a yi ki samar da wannan sihirin? Wanda abin da ya kawo da nan kenan, insha Allah zan sanar da ku wannan sihiri wanda za ki wato mallake mijinki da shi ba tare da kin je wajen boka ba. Abu na farko, zan ɗau hadisin da wato Malam Isa mai unguwa ya yi mana bayani a kansa, shine wato cewa su mata idan kuka duba an tattare aljannar ku baki ɗaya an ajiye muku ita a waje guda, ma'ana an sanar da ku a inda aljannar ku take, ba kamar maza ba. Mu sai dai mu tafi yawon nema, aikin haji, umara, sallah, walha, azumin nafila, waye waye, ba mu san a inda za mu je mu nemo aljannar mu ba. Amma mata aka ce aljannar su tana ƙarƙashin ƙafar mazajen su, ma'ana tana gidan auren su. Idan kika tsaye da sallolinki guda biyar, kika yi azumin watan Ramadana, kika kyautata wa mijinki, manzon Allah ya ce za ki shiga aljannar ubangijinki. Mu ma da a ce haka ake mana, da a ce muna da wani hadisi da ya nuna mana a inda aljannar mu take, da mun ji daɗi. Saboda haka shi sa za ku ga dukkanin fitintunin mata a gidajen aurensu yake. Duk wata fitina da take addabar mata, to za ku ga ba ta wuce wato gidan mijinta. Saboda haka a karon farko wato Allah ya saka wa iyaye mata da alkhairi. Naga kusan yawanci su suka fi yawa a nan, saboda haka zan ɗan yi tsokaci a kansu. Wato mataki na farko shine kamar yadda muka sani, shi wato aure wanda ake masa take da ABU, aure bautar Ubangiji. Iyaye mata su ya fi cancanta Da su tsaya wajen koya wa 'ya'yayensu mata yanda za su kula da mazajensu, yanda za su kula da gidajen aurensu tun kafin lokacin aurensu yi. Saboda haka za ku ga su da yawa a makarantu nan makaranta ce, yayin da aka ce yarinya ta tafi wato ajin ƙarshe SS3, za ku ga ana ta fafutuka ina ne za a je a biya mata kuɗin makaranta ne ko kowa inda ake cin jarrabawa. Wata za ku ga idan aka zo wato semester ƙarshe ko wannan ajin na ƙarshe, za a ɗauko musu extra malamin lesson, malamin extra lesson da zai rinka koya musu lesson a gida saboda su ci wannan jarrabawar su samu shiga jami'a. To ke ma haka uwa, ki yi ƙoƙari ki koya wa 'yarki girke-girke na gargajiya da na zamani saboda ta samu karɓuwa a gidan mijinta. Saboda haka za ku ga ana musu lesson a gida, a makaranta, saboda su ci jaraba, ke ma su samu karɓuwa a jami'a. Ke ma ki yi ƙoƙarin koya wa wato ƴarki wato dabarun zaman gidan miji, dabarun wato kula da miji, saboda su maza cewa aka yi shi namiji a ciki ake kama shi. A ciki ake kama miji. Mana kada ki bar mijinki da yunwa. Kuma ya za a yi ki gane cewa ma'ana kada ki bar mijinki da yunwa? Abu na farko, lokacin da aka zo zance, abin da ake a gurin zance shine ki yi ƙoƙari ki san irin abincin da saurayinki yake so. Ba kawai ku zo ku yi cewa "I love you, I love you" ba. A ki ƙoƙari ki san irin favorite food ɗinsa, irin abincin da ya fi so, irin abin sha na gargajiya da ya fi so. Zoɓo ya fi so, kunun aya ya fi so, kunun kwakwa ya fi so, ma'ana irin su asir, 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 asir da Larabci kenan, juice, juice, juice da ake haɗawa a gida, ba sai an je an siyo wato na kasuwa ba, wanda yake tattare da side effect, wanda idan aka yi wata shansa wato zai haifar da wata illa. To ki koyi wato irin ire-iren wa'annan ababe na sha da kuma abinci na gargajiya da na zamani. Tun kuna zance, a nan za ki san irin abincin da yake so, a nan za ki san irin abin shan da yake so. Nau'in abincin da kika san cewa yana so kuma baki iya shi ba, to ki yi ƙoƙari ki je ki koyi kalar wannan abincin kafin ki zo gidansa. Ki yi ƙoƙari ki san irin kalar abin shan da yake so, ki yi ƙoƙari ki je ki koyi wannan abin shan kafin ki shiga gidansa, saboda shi namiji a ciki ake kama shi. Sannan ki yi ƙoƙari ki san idan ma'aikacin gwamnati ne shi, da ƙarfe nawa yake fita daga gida? Ƙarfe 6, ƙarfe 7? Idan da ƙarfe 6 yake fita, to da kin yi sallar asuba babu komawa bacci. Ki yi ƙoƙari ki tanada masa breakfast, ki tanadar masa abin da zai ci kafin ya fita. Sannan ki san lokacin da yake tasowa daga ofis, ko lokacin da yake tasowa daga kasuwa, ko lokacin da yake tasowa daga wajen aikinsa. Tun a wajen zance kin san lokacin da yake fita, kin san lokacin da yake dawowa, saboda ki yi ƙoƙari ki kiyaye masa abin da zai ci, kai ya dawo gida ya tarar ba a gama abinci ba. Sannan idan zai fita, ki tabbatar da cewa sai da ya karya sannan ya fita. Sannan wannan a wajen zance kenan. Duk a nan gurin ya kamata ki san waɗannan nau'uka na abin da wato angonki yake so. Sannan yayin da aka ce an zo batu na aure, kamar a wannan marhala da muke, wato akwai abin da ake cewa innamal a'malu binniyat. Duk wacce za ta yi aure, kada ta yi aure don gasa. Wacce ta yi aure Wacce ta aure, ni ma bara in nemo wanda zan aura ko da ba na son sa, kada a ce na yi kwantai. Ba a aure don gasa, ba a aure don sha'awa. Ki ƙoƙari ki aure saboda Allah. Aure ibada ne, aure ibada ne. Idan kika kyautata niyyarki, sai ki samu ladan da ake samu a gidan aure, kuma sai ki zauna da mijinki lafiya. Amma idan aka ce yau kin yi aure ne saboda gasa, kwana ɗaya biyu, wata ɗaya biyu, za ki ga kun rabu da mijin. Dama ba dan Allah kika yi ba. Kin yi aure dan sha'awa, kika biya sha'awarki, za ki ga auren yana ta lilo, ƙarshe a tsinke, babu aure. Amma idan kika yi aure saboda Allah, za ki samu ladan wannan auren, sannan za ki zauna da mijinki lafiya. Wannan shine abin da ake so kowace mace ta sa a ranta. Innamal a'malu binniyat. Dukkanin wani aiki baya ingantuwa sai da niyya. Lallai a kyautata niyya. Amarya, lallai ki kyautata niyyarki. Idan bai kyautata ba, to ki kyautata. Idan kin yi niyya, to ki sake jaddada niyyarki cewa bautar Allah zaki a gidan mijinki, kuma zaki ne ki wa mijinki hidima, ki wa mijinki biyayya, shi kuma sai ya miki adalci. Idan ya miki adalci, sai kiga kin shiga aljannar ubangijinki bi iznillahi ba tare da kin sha wahala ba.
Bayan kammala jawabin Malam Abubakar Yahaya, sai Malam Lamiɗo ya yi jawabi a maimakon shugaban makaranta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai. A madadin shugaban wannan makaranta, Headmaster Malam Tukur, muna miƙa saƙon godiya ga dukkan al'umma da ɗaukacin mutanen da suka halarci wannan walima, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai su gida lafiya. Ita kuma amarya, Allah ya ba ta ikon ɗaukar wannan nasiha da manya-manyan malamai suka fitar mata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ta ikon aiki da su. Allah ya riko da hannayenta a cikin wannan lamari. Allah Ubangiji ya sa wannan aure ya zama shi ne silar shigarta aljanna. Allah Ubangiji ya sa da ita da fitowa daga gidanta sai mutuwa. Shi kuma angon, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ikon sauke dukkan wani nauyi da Allah ya ɗora masa. Allah ya riko da hannayensa. Allah ya ƙarfafi gwiwarsa. Allah ya cire ɓacin rai a ciki. Allah ya dawwamar da salama a cikin wannan lamarin. Allah Ubangiji, malamanmu Allah ya musu albarka. Wanda suka shirya wannan abu, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya musu albarka. Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwarsu. Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwarsu.
Shi ma Malam Auwalu Sufi ya tofa albarkacin bakinsa a kan wannan aure.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Da farko ina mai taya mu farin ciki da nuna godiya ga wannan gagarumin walima ta ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta ta Madinatul Ihsan, kuma malama ta wannan makaranta ta Madinatul Ihsan. Malama Amina tana daga cikin waɗanda wannan makaranta ta Madinatul Ihsan waɗanda suka assasa ta, domin ɗaliba ce wadda duk malami da ke cikin wannan makaranta ta Madina babu wanda zai zo ya faɗi aibin wannan ɗaliba wadda a yanzu malama ce ta cikin makaranta. Ta ba da gudunmawa 100%, 100%, domin idan daga lokacin da aka fara wannan makaranta kusan shekara 10 kenan zuwa yanzu, idan da akwai wani ɗalibi na wannan makarantar da wanda shi zai biya, makaranta ita ce za ta biya wani ɗalibin, to Malama Amina ce. Malama Amina ta ba da gudunmawa 100% ga wannan makarantar. Yana daga dalilin da ya sa muka taru ga baki ɗayanmu da malamai da ɗalibai, muka ce wannan walima ba za a bar mu haka ba. Za mu fito ga baki ɗayanmu, za mu zo za mu nuna farin ciki 100%.
Wallahi haka muka fito aka shirya wannan walima ta muka zo muka nuna ta waliman nan 100%, kowa yana cikin farin ciki, kowa yana cikin annashuwa, domin ta kai a yi mata, ta kai a yi mata. Sai addu'ar da zan mata, Allah Ubangiji Allah ya ba da alkhairi a gidan auren nan nata. Ubangiji duk wani sharri da ke tattare da wannan auren, ya Ubangiji Allah ka kare ta gare shi. Ya Ubangiji Allah ka ba su zuriya ɗaya ba. Ya Ubangiji Allah ka albarkaci wannan auren. Ya Ubangiji yanda ta yi wa makarantarta da malamanta biyayya, ya Ubangiji Allah ka nufe ta da ta yi wa mijinta biyayya ga wannan auren da ake yi.
Baya da haka kuma an gabatar da kyaututtuka ga Sayyida Amina kamar yadda kuka gani haka. Sannan kuma daga bisani sai Malam Yusuf ya rufe mana taro da addu'a kamar haka.
والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صلوا على رسول الله.
Yau ranar ta zo dangi yan uwa har abokai na murna, yau ne ranar aure. Da sunan Allahu mai iko, sarkin da ya wata Allahu ya yi mako, karimi mai jin duka mai roko, ilahi ga koko na miko, ka karɓe ni Allah ka dube ni. A yau waƙar sunnar manzanka nake aure. Yau ranar ta zo dangi yan uwa har abokai na murna, yau ne ranar aure. Salatin ka Allah ka ninkawa, habibi manzo sarkin kyawawa, bara ne in kira shi na bisan.